ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. غوصاه يا ربي للإسلام غوصاه، فكم من الكيد يا الله يلقاه، وما أقل العلا يحمون حوزته من العدو الذي ما كل مسعاه. هذه اليهود طغت في الأرض عاتية، وهم أضل عباد أوجد الله. عاثوا فسادا بأرض الرسل بل فسقوا في قبلة المصطفى الأولى ومسراه. وللنصارى على الإسلام غارتهم، وكلهم بالغ في الكيد أقصاه. والملحدون وأهل الزيغ ما فتئوا يهاجمون من الإسلام أعلاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المتفرد بتدبير شؤون العباد، المنزه عن الأعداء عن الأعوان والأنداد، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، فهو الهدى المبعوث فينا رحمة، رفع اللواء وحطم الأصنام. فصلاة ربي للنبي وآله، ولسوف يلقى الغافلون غراما. ونبيت للرحمن نرجو عفوه، وإليه نبقى سجدا وقياما. Bayan haka, ya ku bayan Allah, Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗanda suka kafirta, kafirai da mushrikai da dukkanin masu miyagun aƙidu da manufa, sashensu yana jibinta al'amarin sashe, suna taimakawa junansu, suna haɗa kai a majunansu akan manufarsu da suka sanya a gaba, ba sa kauce mata sai sun cimma abin da suka hari. Ya ce to ku al'ummar musulmi muminai, in ba ku yi haka nan ba, ba ku haɗa kanku ba, ba ku haɗa manufar ku nufe ta gaba ɗaya ba, to za a samu fitina a cikin ƙasa da barna mai girman gaske ko mai yawan gaske. Manzon Allah tsira da mutane su tabbata gare shi ya ce a cikin hadisin da Imam Bukhari ya waito daga Musa al-Ashari, Allah ya yarda shi, yake cewa al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da wa shabbaka bayna asabi'i. Yace mumini ga dan uwansa mumini kamar gini ne guda ɗaya, sashen sai na ƙarfafa sashe. Dan an yi gini akan sa bulo a sarƙafa da bulo a sarƙafa da bulo, sannan a sa rodi a tsakani a tsaye, a sa rodi a tsakani a kwance, dan ya ɗaure junansa ya haɗa abu ɗaya ya kame, ya zai karko zai zama wato iska ba za ta iya ture shi ba, sai ya zama kamar mahadu ka ture. Kuma Annabi sallama da ya ba da wannan misali ya ce mumini ga ɗan wasu mumini kamar gini ɗaya ne, sashensa yana ƙarfafa sashe, sai ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa, wato ya sa yatsunsa cikin yatsunsa ya nuna da tsarin yake. Jama'ar musulmi, mu ta yau kananta shine gobara daga kogi, wato wadda ba wace cewa maganin ta Allah. Kuma wannan hutuba ta biyo bayan ƙudiri wanda aka yayata a duniya cewar shugaban Amurka wato Donald Trump ya yanke hukunci, ya ƙudiri aniya wato zai kawo wa ƙasar Nigeria hari, musamman jihohi arewa Wato jihohi guda 12 waɗanda suke yin aiki da shari'ar musulunci ko suka kaddamar da aiwatar da shari'ar musulunci, duk da ba aiki da ita, amma dai an kawatar an yarda cewa shari'ar musulunci ta ce jagora a wannan yanki na arewa. Kuma ya yi haka ne zuma cewar wato wai ana yi wa wato kiristoci kisa na ƙare dangi. Wannan al'amari wato zuƙi ta mallace kuma ƙarya ne. Wannan magana babu ita, kuma bayanai suke nunawa har su kiristocin wasu sashen su, to wannan abun ba daidai ba ne kuma babu shi. Dama dai a su wayannan ƙasashe, musamman Amurka, ta saba irin wannan. Ta in tana so ta yi zalunci, ta yi ta'addanci, ta faɗa wa ƙasa ba gaira ba saban, to sai ta ƙagi wani abin da babu shi ta ce akwai shi, kuma ta nace ta ruwa ta zai ce akwai shi. Lesa annabi ba'i ba nesa yake gare mu ba abin da ya faru a ƙasar Iraki. Haka nan kawai suka ce Saddam Hussein ya tare da mukulle, wato ya tare makamai na kare dangi a ƙasarsa, saboda dole ne a lalata wannan makamai. Ya ce babu, suka ce ƙarya kake, akwai. Aka yi taron ƙasashe, aka zo aka yi tabi lungu-lungu, sako-sako na ƙasar, ba a samu wannan makamai ba. Amma duk da haka suka auka wa ƙasar, suka rusa ta, suka lalata ta. Tarihi na shekaru dubunnai suka karya shi, musamman wato Bagdada, babban birnin ƙasar, wanda ke kunshe tarihin musulunci da manyan-manyan abubuwa da littattafai da abubuwa gaba ɗaya. Suka lalata, suka tarwatsa, suka fasa ƙasar, suka kawo 'yan baranda, 'ya'yansu ne da suka rene su da ƙasashen Turai, wato wanda suke aƙida ba ta Ahlus sunna ba, masu aƙidar Shi'a, masu gaba da ƙasar Iran din a Iraki din a lokacin nan, saboda shekara 25 Saddam Hussein ya hana sakewa, aka danka ƙasar a hannunsu, suka yi mata kaca-kaca. Har yanzu ƙasar Iraki bata koma cin hayyacinta ba. Ana magana shekara 30 kenan da wani abu a yanzu. Haka suka yi kaga suka yi lokacin Bush wancan. To haka za mu ga cewar haka suka yi wa Syria, suka ce akwai 'yan ta'adda a ci, akwai 'yan waye su ake wato Daesh a ci, akwai waye, suka lalata ƙasar har shugaban ƙasar ya bar ƙasar ya gudun hijira. Syria yanzu ta zama mana ta ba. Haka suka yi wa Yaman, suka keta ta biyu, suka haɗa faɗa tsakaninsu, har yanzu ana yi. Kwana-kwanan nan ga abin da ya faru a ƙasar Sudan. Ƙasa ce mai albarka, mai arziki da wadata. Ƙasashe har daga Turai suna zuwa ilimi a Sudan. Likitanci waye, ta ci gaba sosai da sosai. Jami'o'in ta manya-manya ana alfahari da su. Suka turo ta yarinya fitsararriya ta zo ta zanga-zanga akan ƙara kuɗin biredi, aka goya mata baya. Yanzu ga Sudan ta lalace, ta yi fata-fata, mutanen ƙasar sun tarwatse, sun yi gudun hijira. Wannan arzikin babu shi sai kale. Sai ga mutum wanda yake biloniya ne, ba miloniya ba, amma ya koma abin da zai ci ma yana nema ya gagare shi. To haka aka yi Sudan, kuma kaga rikicin aka yi da gangan dan a lalata ƙasa, tarwatsa ta, so tana alaƙa da ƙasa ce ta musulmi, ƙasa ce wadda yake wato Afirka ba so ƙasa Afirka ta ci gaba. To haka Nigeria ita ma ake so a sa ta a wannan layin, a fake da wasu abubuwa da yake babu su a ce akwai su. Zancen kisa a Nigeria a ce wai ana yau so kisan ƙare dangi. Kisan ƙare dangi shine abin da ake tsakanin Tutsi da Hutsi, wato kan mai uwa da wabe. Wannan babu shi. In ma ana kashe wasu mutane a Nigeria, to musulmi ne su ake kashewa a Borno, su ake kashewa a yankin Zamfara da yankin Kebbi da Katsina, wanda yan da suke musulmi ne mafi yawancinsu. Amma wannan magana ba a yin ta. Sai ɗan abin da ba a rasa ba na rikicin Fulani da makiya da ake a jihar Filato da Benue, shi aka makalewa ake abin da ake yi, ake cewa shine kisan ƙare dangi. Wannan kage ne, domin in an duba cewar musulmi zamansu a Nigeria da kiristoci, wato zama ne cewar na 'yan da 'yan bora. Abin da suke a nan ƙasar kuma take kau da kai, da musulmi suke da zuba haka aka yi ba. Ya kai fa a ƙasar nan kiristoci sun tashi ƙasar musulmi gaba ɗaya mai tarin shekaru 200 Tafawa Balewa, sun tashi ƙasar, babu ita, babu dalilin ta yanzu. Ƙasar da shekara 200 ana kiran sallah, ana sallah a ƙasar, amma yanzu babu kiran sallah, babu ita ma, zama an narke ta, an sa ta ƙarƙashin wato masarauta ta kiristoci. Ma ba wani ya ce wani abu. Duba irin abubuwa da suke faruwa na aka zo a Kaduna, Zangon Kataf, ƙarƙashin zaman Lekon, ba abin da ba ba, ɗaruruwan musulmi a kashe su.
Ƙarshe ma aka zo aka ce a masa afuwa kuma ƙarshen shugabancin musulmi. Duk wannan wai musulmi ba musu komai ba, su ake wa komai yanzu, su ake kashewa. Ko wani bandit ɗin da abin da ake ba wanda ya ware. Wannan sun fake ne da wannan wai wani Kirista, wani fasto ya kai ƙara masu Amerika, ya samu goyon baya cewa lalle a sa Nigeria a sashen ƙasashen da ake kula da su, kula ta musamman. Ya duk sannan Amerika ta ga dama, ba zancen ta shawarci ƙasar Nigeria, kawai za turo wato mayakanta da ko ina ne a zo a faɗa wannan yankin da ake buƙata, an ba su wannan dama ɗin. Wannan shine abin da ake tattaunawa, kuma bayan suna cewa hatta kiristoci masu hankali sun san wannan neman a kawo rashin zaman lafiya a Nigeria, neman a hargitsa ƙasa ne, amma dai haka ake so a yi, haka suke so su yi, in ba mun koma ga Allah mun yi abin da ya kamata mu yi ba a matsayin mun 'yan ƙasar ta Nigeria. Na biyu, mu sani cewa shi fa Trump wato ba ruwansa da addini, ba wani kirista ne na kirki mai zuwa coci akai akai ba ko kaɗan. In gan shi a coci, wani biki ake na musamman a gayyato shi, ko kuma a ƙarshen shekara ne a gayyato shi, amma da zuwa coci sunan ibada yadda ake mai addinin kirista ake, wannan bai daɓa a gabansa. Tantiri ne ɗan tasha, ba abin da ya shafi da harkar addini. Abin da yake gabansa, ya zai tara kuɗi, ya zai samu daman ɗan kasuwa ya tara ya nuna, ya zai tara kuɗi, ya zai yi kaza, ya zai kaza. To duk sannan ya hanga ya ga aljihunsa ya yi zurfi, Amerika ta shiga cikin tattalin arziki a recession da ake cewa yanzu har an kai an cewa ma hatta farkon wannan shekarar zuwa yanzu babu wani aiki da aka iya ba da gwamnati saboda babu kuɗi a ƙasar. Saboda haka suke hanga ina ne kuɗi yake, ina ne arziki yake, su yi samu wata sababi ko da wata shubha ce su riƙe su kawo rikici a ƙasar da sunan yaƙi da sunan kaza, su kuma su zuwa suna wato ɗiban arziki da ƙasar. Wannan shine kada ka ƙara kada ka rage, ba kishin addini ba ne, ba kuma son addini ba ne, a'a ko kaɗan. Domin inda kishin addini za mu ga cewar akwai ƙasa ta Venezuela, 98 na 'yan ƙasar kiristoci ne, amma tana da arziki, shi ma an ce za a kai mata hari, za a sa ta kula ta musamman. Kun ga ashe ba magana ce ta addini ba, magana ce ta a samu kuɗi. Shi sa za mu ga a bula ma rubutunsu da yake tsakaninsa da yasa a jarida take cewa da shi, baba ni na ji an ce ƙasar Venezuela kiristocinsa kashi na 8 ne, kuma gashi Trump yana yi musu barazana zai kai musu hari, me yake faruwa ne? Sai ce mata, ‘yata, ai maganar ceton kiristoci ana amfani da shi ne don a haƙi mai a je a samu kuɗi. Kenan nan ma abin da ake so a yi, za a fake da za a zo a ce kiristoci a Nigeria ana tsangwama su, ana matsa musu, don a fake da wannan a riƙa tatse tattalin arzikin Nigeria ta wannan dabara ɗin. Wannan shine ba daɗi ba rage. Kuma insha Allah Allah bai ba su iko ba, sai Allah ya tarwatsa aniyar su da su da irin su da suke mara musu ƙasa, suke mara musu baya a cikin wannan ƙasa tamu. Mu sani cewa Amerika tana da muradu a ƙasashe, musamman ƙasashen musulmi, musamman mu a nan Nigeria, musamman wayannan ƙasashe ko jihohi guda 12 da aka lissafa masu aiwatar da shari'a. Su ne kamar haka. Na farko abin da suke buƙata shine a soke cewar ana aiki da shari'a. Kowace jiha da ta karɓar shari'a ta dawo ta soke, yanzu ba ta aiki da shari'a. Wannan shine buƙata Amerika ta farko in ana so a zauna lafiya. Na biyu, a soke duk dokar da suke nuna an hana ɓatanci da cin zarafi ga jarumin manzon Allah sallallahu alaihi. In akwai wannan dokar kamar da take a cikin kundin shari'a musulunci ta Kano wasu jihohi, to a soke wannan doka din. Wannan shine buƙatar Amerika ta biyu a wannan yanki. Buƙata ta uku, a ba da damar gina coci a ko'ina. Kada a ce ai nan birnin Kano ne garin musulmi ne, nan birnin Zaria ne mazaka ne. A duk da kirista ake so ya gina a coci, a ba shi dama ya gina coci. In ba a yi wannan ba, to Amerika za ta kawo hari domin an shiga haƙƙin kirista kenan. Na huɗu, duk wani kasuwanci a ce wannan kasuwanci shine halal, ba a yarda abin da ba haram ya shiga cikinsa ba, to a hana wannan kasuwanci din. Ba wani kasuwanci na halal. In an bayyana sun halal, to gwamnati hana shi, ta sa doka a kansa, ta ce ba za a wannan kasuwancin ba. Na biyar, a ba da damar sai da giya a ko'ina a faɗin Nijeriya, musamman jihohin da suke cewa suna shari'a. In ba haka ba, wayannan kudori guda biyar, to komai zai iya faruwa. Kun ga wannan Ƙudurori da wasu su ma da ba sai mun kasu ba, ba wani suke nufi ba sai musulmi, shekar musulunci, kamar da muka ji suna yi a ƙasashen musulmi, da irin wannan suke farawa. To amma duk da haka, bayan Allah, ya kamata idan mata ɓarawo to a dawo kuma fita mai sawu. Wannan mutane da muke zama tare da su a ƙasar nan, wato Kiristoci da wasunsu wanda ba musulmi ba, wato sun mai da harkar media sun ba ta muhimmanci, wannan mu ko bai mai ta muhimmanci ba. Kuma wannan da ita ne suke karya mu. Kuma mun sha kawo bayanai irin wannan a wannan mun bari in cewar wannan harka ta media, rediyo da jarida, in musulmi ba su riƙe su ba, ba su mallake su ba, ba su yi abin da ya kamata a yi ba, to da su ne za a karya mu. Domin da su ne sulɗar rabi'a a gwamnati, daga executive da judiciary da majalisa da kuma sai jarida, su ne na huɗu, su ne gabar gwamnati huɗu: masu zartarwa, masu doka, masu aiwatarwa, sai 'yan jarida. To da su ne ake karya ƙasashe. Sai kuke ganin ƙasashe suke mallakar hanyar sadarwa mai ƙarfi, kuma komai a kashe mata. Ko kwanaki ala na yi bayani da abubuwa suka taso, na ce mu a nan ƙasar, wato national papers da ake cewa, manyan jaridu na ƙasa guda 12 da su ake jin magana su. Kuma koko ta ce ta baka dama ka je ka ba da wata sanarwa a jarida karɓaɓɓiya, to ɗayan 12 na ake sa ran za ka ba sanarwa a ciki, shine ko ta yi cewa ka ba da sanarwa mai faɗi yadda ta gama ƙasa gaba ɗaya. To gaba ɗayan jaridun nan guda 12, guda 10 na 'yan kudu ne, mafi yawancin su kuma na 'yan yamma ne, ƙasar Yarabawa kenan. Guda biyu ne na arewa, gaba ɗaya ta jihohi 19, ɗaya ta musulmi, ɗaya ta Kirista. Daily Trust ta Soda Magun da kuma Leadership ta Samin da Zaya, su kenan a arewa. Saboda haka shi duk abin da ya faru a ƙasar nan, in ya shafi musulmi ba za ka ji shi ba, ba za su faɗa ba. Amma da ya shafe su, yanzu za ka ga an cika duniya. Kuma wannan jaridar su ake kawai ƙasashen duniya ake karantawa, su ne national papers, a karanta su a nan, kuma su ake ƙasa ƙasa ko ina ake karanta su. Saboda haka labarin da suka sa shine Nigeria. Kai baka da jarida, baka da kaza, baka da kaza. To yanzu alama da muna magana jarida guda 12, muna da biyu. To yanzu an wuce zancen jarida, yanzu magana ce ake ta internet, ta wayannan hanyoyin Facebook da sauransu. Shi yasa za mu ga wannan kadiyar ta Biafra, wannan kadiyar ta IPOB, su kaɗai fa yanzu suna da shafuka da suke yada manufofin da farfaganda akan musulmi na Nigeria, musamman arewa, da kuma su ana toye musu haƙi. Aƙalla a yanzu suna da shafuka 165,000. Wannan shafukansu ne kawai aikin da suke yi farfaganda. Cewar ana cutar mu, an hana mu ƙasar mu, musulmi sun danne mu, su ci ma su almajirai ne mabarata, ba sa komai. Kuma akalla suna da mabiya fiye da biliyan 2 a duniya. Kai nawa kake da shi? Wace ƙungiya ce a arewa ta buɗe site ko da 5,000 ne ma ta da farfaganda ta musulunci? Kungiya guda ɗaya. Saboda haka duk duniya inda ka je ka leƙa, ka shiga website ko ina ka je, ko Twitter ne ko YouTube ko ina ne, su za ka gani. Yau ɗin nan an yi rigima, an kashe mutum ɗaya Kirista a Nigeria a wani guri, to duniya sai ta sani. Amma da za ka kashe musulmi 100, ba wanda zai sani a Nigeria ma, ba wanda zai sani, balle a wata duniya. Shi sa da wannan suka ci mu da yaƙi. Saboda haka in ka zaga duniya sai ka ji ana magana cewa ana cutar arna, ana kashe ana kaza, ana kaza. Wani abu ban sha'awa, abu mamaki shine shekara 30 da suka bata, 93, dan uwa Malam Abubakar ya tafi, zai tafi karatu Pakistan, ya shiga jirgi zuwa Karachi daga ko Kenya ne. To sai suka haɗu da wani mutum kujersu ɗaya, shi bai ma san Afirka ba, amma ya gan shi baki, sai ce, "Kai daga Afirka ke ko?" Sai ce, "Eh." Sai ce masa, "A Nigeria ina?" Sai ce, "A arewa." Sai, "Musulmi ke ce?" Ce, "Kuna cutar ɗan kudu ko musulmi kuna." Yace, "Saboda me?" Yace, "Kun danne su, ku ba kwa komai, kun zama ce ma zaune, sai bara, sai gadi, sai kaza, ba kwa ilimi, ba kwa kaza, ba kwa kaza." Yace, "Ah, kai ka taba zuwa Nigeria?" Ce, "Ma taba zuwa." Yace, "Ya kai ka zuwa?" Yace, "Ga jaridu na karanta na Nigeria." Wannan jirin su suke yada wannan a duniya. Shekara 30 banki muku baya, ana ganin duniya ta yarda cewar musulmi ci ma zaune Najeriya.
Suna danna 'yan kudu, suna danna Kiristoci shekara 30 baya, balle yanzu kenan da ake magana. Saboda haka mun zo masu kuɗin mu suna nan ba ruwansu, gwamnatocin ba ruwansu, jihohin arewa gaba ɗayansu. New Nigeria ta kaɗai ce jarida arewa, amma an kashe ta, babu ita. Da gaskiya ta fi ko labarin su babu yanzu. A nan Kano an yi Triumph wajen kala guda biyar, suna ina? Ba wata jiha take da kwakwaran jarida ta kare jihar ma, balle kare Nigeria ko kare musulmi. Kuma kowa da wannan hanya ta labari ta ce hanya mai ƙarfi da duniya ke saurare. Sai akwai ganin BBC, akalla kowace awa ɗaya, kowace awa ɗaya akalla ana da na san akwai lokacin da ake kowace awa ɗaya ake yada labarai da harasa 43 na duniya. Kowace awa ɗaya wannan labarin haka, kuma labari kuma iri ɗaya, harshe 40. Na san yanzu wata sun samu ƙari ma a kowace awa. Saboda haka duk wani nahiya in kai magana da Hausa, kusan duk Afirka ta yamma za ka ji ka. To da haka suke kame duniya, da haka suke yada abin da suke yada, ake yada da su. Saboda haka wannan labarin muke mun ce mu ba a yadda ba. Duk wanda baya Najeriya sai ya shiga network, sai ya shiga Google, me ke faruwa a Najeriya ne? Ya ga aiko gaskiya ne, ga jarida kaza, ga jarida kaza, ga rediyo kaza, ga abin da suke faɗa. Ku ba ku da naku, ba ku yi bayani ba, ba a ji ku ba, ba a san ku ba. Shikenan. Bahaushe ce doki mai baki ya fi gudu. Kuma a rashin sani karen bebe yake kore bazawari ko karen bebe yake bata. A rashin sani karen bazawari ake kore bazawari, kuma a rashin sani karen bebe yake wato yake bata a rashin kira. Saboda haka wannan shine, saboda haka wajibi ne mu san kai. Kuma kwanaki na huɗu ba a nan, Amnesty International ta yada, ta buga rahoto na wani an yada a duniya cewar kisan da ake a Najeriya kiristoci ake kashewa. Aka ba da safi akalla an kashe kiristoci wajen 9,000 zuwa 10,000 da wani abu, a musulmi kuma kamar 300 a kasa an kashe a Najeriya. Kuma wannan shi ne rahoto duniya ta yi da shi. Kaga kenan ashe kiristoci ake kashewa, kuma ƙarya ne, amma sun san sun shiga sun fita, an buga wannan duniya ta sani. Sun daɗe suna, tun lokacin Obasanjo aka fara cewa musulmi su ne akalliya, su ne 'yan kaɗan. Shi ya fara cewa 50-50 ne. Yanzu ya zo kusan doka cewa don sun ce a ce ai rabi rabi ne. To na gama sai a ce mu tsirari ne, kuma duniya ta yadda. Saboda ba mu da baki, ba ma magana, ba ma cewa uffan. To kuma in ka zauna baka magana, baka motsa ba, to za ku a toshe ka, a danne ka, tun kana tura a kai ƙarami a binne ka. Allah ya kiyaye. Sannan muna kira ga dukkanin musulmi da waɗanda ba musulmi, musamman kiristoci a Nigeria, to mu sani fa ƙasar nan ƙasar mu ce ta Nigeria. Ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasar tamu. Ko me ya je ya dawo, ko dai mu tafi gudun hijira, ko duk abin za a yi muna nan, wani ya mutu wani ya rayu. To ya kamata mu shiga tete mu. Ya kamata duk masu ganin cewa su suna ganin zan sai kai ƙara, an yi kaza, an yi kaza, ƙasa na mara musu baya, ba fa wata musiba za ta tawara wani mutum, babu. Allah ya ce wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In dai fitina ta zo, to kowa sai ta mamaye shi. In ka ce arewa, ya za ka ware kiristoci da musulmi a arewa da ba kiristoci ba musulmi ba? A cakuɗa ake, a zaune ake. Shi wanda zai turo da harin, ai ba zuwa zai ba sojan ƙasa ya turo ba, jirgi zai turo da makaman a ina jefawa. Ya zai ga nan garin musulmin garin kirista ne? Babu wannan. Saboda haka wajibi ne mu zauna a teburi ɗaya, mu kalli matsayinmu, mu cire ƙananan bambance ke tsakaninmu, mu kalli abin da ya haɗa mu na zaman ƙasa da zamantakewa da kuma harka ta tare, don mu gudu tare mu tsira tare. Amma in muka ce ba haka ba, to fa kowa ɗebo zafi bakinsa, kuma a sai inda Allah ya kiyaye. Saboda haka wajibi ne mu san cewar wayannan al'amura magana tattalin arziki, kuma su Amerika ɗin nan akan samu kuɗi ba abin da ba su yi ba, babu abin da ba za su yi ba, ba ruwansu. La yarqu fi min illa wa illa wala zima. Inda ya samu kuɗi to ba abin za su yi ba, komai za su yi wa ƙasa. Allah ya kiyaye kare mu. Sannan ana kira ga shugabannin Nigeria gaba ɗayansu, kama wanda ake cewa shugabannin, ko dai shugabanni na siyasa, ko na sarauta, ko na arziki, ko na boko, ko na malanta. Wannan su ne shugabanni su biyar ɗin nan. Wajibi su haɗa kansu a tinkari wani al'amari. Tun muna shaida juna, tun muna shaida juna, kafin abin ya zo ya zama cewa mutum zai tsaya gaba ka ba za ka iya gane kowaye ba. Dan musiba ta zo haka take zama, sai zama kamar cikin duhun dare ne, ba ka ganin abin da yake gaban ka. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine muke jan hankali, wajibi ne zababbun mu yan suna haɗa kai A ga me ya kamata a tinkari wannan abu, a wayar da kan al'umma, me ake yi aka dane ake cutar da ƙasar nan, mu haɗu gaba ɗaya mu hana. Ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa wannan ƙasa ɗin. Yanzu an fara cewa wasu ƙasashen ma sun ce sun rufe iyaka, kada mu je, tunda an ce Amurka za ta kawo hari, to shikenan ba za mu je musu gudun hijira ba. Sun fara rufe iyakarsu. To kun ga kenan wace ƙasa ce a Afirka za a ɗauki mutane Najeriya? Kamarun da suke rayuwa da arzikinmu, ko Nijar, ko kuwa a Benin? Duk maƙotanmu da muke kusa da su sun dogara rayuwarsu ne akan mu. To idan kuma idan abin da ake cewa gobara da kogi maganin ta Allah, idan aka ce ga gobara da kogi, aya can ake ɗibowa kashe ta. Idan Najeriya ta tarwatse, to su wanda su suke dogara da wasu kuma ina ne matsayinsu? Shi sa Malami Kandami yake cewa idan musiba ta zo, yake cewa wato za ta cinye manyan birane, sai ce ku na ƙauye me zan ce muku? Domin an ce musiba ta cinye birni, wa zai kuma rage a ƙauye? Domin dama idan musiba ta zo a hankali suke tara mutane a cikin birni, ake dawowa na ya fi ɗimi. To da an ce birni ya tarwatse, to daman ƙauyen babu shi. To haka al'amarin yake. Da haka Allah yake cewa inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wannan faɗakarwa ne ga masu hankali, masu nutsuwa, masu sanin abin da ake ciki, dan a ɗauki mataki. Allah ya kare mu, tsare mu. Barakallahu lakum fi al-Qur'an al-azim, wa nafa'ani wa iyyakum fi inna ayati wa dhikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, wa da'u yastajibu lakum wa astaghfirukum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bayan haka, ina kira ga al'ummar musulmi, musamman mu a nan Kano, abubuwa da suke tasowa a wannan jiha tamu na rikici na siyasa da rikici na masarauta, rikici tsakanin malamai da kuma rikici na 'yan bandit. Wannan shine halin muke ciki yanzu a Kano. Ga 'yan bandit nan, jihohin da suke makotaka da jihohin Katsina da Kaduna da Zamfara, to ga abubuwa suke faruwa. Kuma wannan abu ne wanda yake in ba ya hankali ba, to ba san iya abin da zai kai ba. Wajibi ne wato mu kalli halin da muke ciki, mu haɗa kanmu, mu yi abin da za mu yi, mu ceci al'umma mu gaba ɗaya. Dole mu koma ga faɗa al'amari sai ke cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yi riko da ƙiyar Allah, kada ku rarraba. Mu ajiye wato ƙananan bambance da ke tsakaninmu. Mu yi abin da ake cewa wato lina'mal ala maktafaqna alaihi wal ya'dhuru ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi. Mu haɗa kai duk abin da yake mun yadda illa ce ta shafi kowa, da abin da mun yadda alheri ne ya shafi kowa, to mu haɗa kan wannan alkhairin mu tabbatar da shi, mu haɗa kan wannan ilmi kautar da ita. In ko ba haka ba, in ta zo ba za ta ƙyale kowa ba. Muna nan muna rigima tsakaninmu, a cewa za a yi kwakwar, a kwarkwata za a ce, a cewa za a yi shayi, kaciya za a ce, muna ta rigima akan wannan. To sai mu wayi gari maƙiyanmu sun zo gaba ɗaya sun mamaye mu, ko dai 'yan bandit, ko kuma a wato kiristoci da suke shiri na musamman ganin sun mamaye musamman mulki a ƙasar nan. Wani abu ne sananne. Ko a nan Kano yanzu idan muka yi sake, to nan gaba za mu sha mamaki. A jihohinmu in ka cire Kano, Jigawa da Katsina, ba wata majalisa ta jiha da babu kirista ko mishan a ciki ko arni a ciki. Wannan ba da addini sai wa'annan guda uku. Suna ta shiri, suna karatu, karatu ba na wasa ba, suna nan suna shiga aikin soja, suna shiga aikin 'yan sanda, suna shiga aikin, suna duk wata sakta, harkar magani sun mamaye. Ko muna nan mu muna kallo. To wayannan fa da su ake mallakar ƙasa. Kan dole wata kana ji kana zaɓi ɗan majalisa a Kano wanda yake ba musulmi ba, kuma ya zo baka da ikon ka ce yanzu Kano garin musulmi ne. Tunda har an fara naɗa masu unguwanni wanda ba musulmi ba, sai da muka shiga muka fita muka nuna cewar fadan ce wannan ba daidai ba ne. Sun yi rigima saboda 'yan gari ne, 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi. Sai muka ce fada abin za ta yi musu shine cewar ta ce wannan sarauta da ake yi, sarauta ce Shehu Ɗan Fodiyo ta musulunci, ba za a naɗa kowa ba sai musulmi, domin jihadi ne ya kafa ta. Da wannan aka kauce wannan abu da an samu daga te da masu gwanji yawa wanda ba musulmi ba. Da wannan aka tsara wannan cewa wannan sarautar sarauta ta musulmi, Shehu Ɗan Fodiyo ya kafa ta, sai wanda yake musulmi za a bawa. To amma kana jin nan gaba za a samu da su zuka sai ba ruwansu da wannan.
Sarauta ta ƙasa ce, kaza ai doka ai wai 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 in sun yawa. Na san a nan Kano kuma tura wani malami ya je wani gari na karantarwa a nan yankin kudancin Kano, a area da yake, ya ce yana son a sa masa musulmi masu digiri guda 10. Da kyar aka samu uku, amma akwai arna guda 100, kowa yana digiri a yankin Kano, a gari a Kano aka samu wannan. Kuma 'yan garin ne a nan suke, 'yan ƙasa ne, ba da za ka yanzu 'yan Kano ne, da ba san ko ina ba sai Kano, ba zuwa yi ba ne. Amma an zo sun an zama da su Kirista, suna nan suna Hausa irin taka, riga irin taka. To nan gaba ya za ka yi da su? Kuma hatta harkar magani ɗan kaje za ka samu, sai ka samu gari aƙalla akwai yara 20 dukkaninsu sun yi karatun medicine, an babu ɗan musulmi ko ɗaya a garin. Su suke da kemis, su suke da komai. To ya za ka yi wannan? Sannan harkar soja da 'yan sanda galibi yanzu suke tura 'ya'yansu. Ba na kira mana bayani a nan rabon da aka yi yanzu, hatta rabon da aka yi na kwanan nan, jihar Kaduna gaba ɗaya kaf ɗinta ba musulmi ko ɗaya da aka ɗauka a ciki, duk su suka samu nasu. Kanan ma rabi da rabi ne, mutum biyu ne kawai musulmi a da aka bayar, duk sauran ba musulmi ba ne. To kana nan kaza kana rigima akan a ce a ce a ce kaciya, a ce shayi, shikenan sai zo gaba ɗaya su yi muku shayin gaba ɗaya, shikenan. Kana gani ka zama bawan wanda yake kai ne kake shugaban, sai zo shine shugaban kuma da zaka yi. Ya yi ilimi, ya yi karatu, ya shiga mulki, suna da manya-manyan sojoji, likimo suka yi, in lokacin za su fito gaba da za ka yi da su. Yanzu a jihar Kano akwai guraren akwatin da yake sai sun ga sai wanda suka jefa kuri'a yake ci, ba musulmi ba ne. Akwai akwatuna na siyasa a Kano a wasu gurare wanda yake sai sun je su ne suke cin kuri'a a wajen, wanda in sun tsaye da nasu zai iya ci. To mun zo muna ta rigima akan abin da bai da amfani. Muna gani za mu wa ‘ya'yanmu abin takaici, abin kunya da za su wulakanta a garinsu, a gidansu. Wajibi mu san halin da muke ciki. Ga wannan harka ta bandit, kullum matsowa take, kullum matsowa take. Wajibi muna kira ga al'umma a haɗa kai, a bawa da gwamnati shawarwari na hakika, kuma a ci gaba da addu'a waɗannan musibu da suka tunkaro mu, Allah mana maganin su, ko daga America ne, ko a daga nan gidan ne, daga gida ne, ko rashin haɗin kanmu ne ma duk musiba, to Allah ya yi mana. Ma in ba haka ba jama'a, babu shakka muna abin da muke fuskanta ƴaƴanmu. Mu yanzu mun riga mun kai wani malami mana ya yi mana abin nan, yake ya mana bita akan tsarin da wato mission suke na mamaye siyasar Najeriya. Za ka yi mamaki, sun gama komai, muna nan muna kwanci. Yace mu mun shekara, ce ni shekara ta 59, amma yaran mu da suke taso yanzu wani irin abu zan mu mun tsira, amma ƴaƴanmu da jikokin mu wani me muka gada musu? Me za su samu ƙasar? Me za a yi musu? Wani irin rayuwa za su yi? Mun san mutanen nan Allah ne ya faɗa wace la yarqubuna fi mu'minin illa wala zima. In dai akan mumini ne, kai musulmi ne, to ba wani wanda ba wasu zai daga maka, ko riga zumunci ko riga zamantakewa, babu shi, babu wannan. Kada ma ka sare, babu wannan. Tun shekara 50 malam Sa'ad ya faɗa mana, in suka samu mulki a kanmu to za su yi ta sukuwa a kanmu, babu zumuntar duniya ko zumuntar da addini, babu ita ta ƙasa, babu. To mu kiyaye wannan. Mi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ne wuce mu haka cikin Alqur'ani mai tsarki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala ma karama ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur barak al-muwahhidin. Allahumma ya salam ala kulli shay'in. Allah, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah kare mana ita, ka tsare mana ita. Duk masu nufin mu da kaidi a cikin ƙasar suke ko a wajen ƙasar suke, Allah ka san su, ka fi mu sanin inda suke. Allah kai mana maganin su. Masu shirwa Allah ka shirye su. Musulmi Allah ya haɗa kanmu akan abin da shine maslahar addinin musulunci. Shugabanninmu na addini da na siyasa da mawadatanmu da 'yan bokanmu da waɗanda suke masu faɗa aji, to muna addu'a Allah ka haɗa kansu akan wani maslahar rayuwar gaba ɗaya. Allah na kirkin Allah ka musu jagoranci, wanda ba na kirkin ba Allah ka shirye su, wanda ba za su shirye ba Allah ka san su, ka canza mana su da wanda suka fi su alkhairi. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ka ga halin da ake ciki. Wasu da gangan suna yin su amfani da damar su su kawo rikici ko na addini Ko na me ko na me ko saɓani, dan su hargitsa al'amuran, ko rikici na siyasa, ko na masarauta, ko na addini, ko a wani harkar bandit din, tunda an ce an san cewa akwai an ce ɗaukar binansu ake dan su kawo rashin zaman lafiya akan. To Allah ka san su. Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya. Shugabanninmu na garke musu jagoranci, ka ba mu zaman lafiya da karuwa da kwanciyar hankali baki da matasanmu. Allah ka sa su akan tafarki madaidaici. Allah ka hana a yi amfani da su akan abin da ba daidai ba, ka sa a yi amfani akan shine maslahar rayuwarsu da rayuwar al'umma baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا توفيق الطاعة وبعد المعصية وسلك النية وأكرمنا بالهدى والاستقامة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.